A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah ga mu ɗauke da suna na uku kamar yadda muka ba da suna na farko, suna na biyu, to yau ga na uku da izinin Allah. A wannan suna na ukun za mu fara ba da sunayen kamar yadda 'yan uwa da yawa sun tuntuɓe mu a kan mu ba su sunayen. To amma insha Allahu muka sanar da su cewa idan bidiyo na uku ya haɗu to za a fara ba da sunayen. To insha Allahu sunayen za a fara ba da su da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu kafin mu shiga cikin bayanin wa'innan sirri dai, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka taimaka ka danna alamar subscribing, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala sakamakon 'yan uwa a wa'innan sunaye mun fito da su ne mu koyar da su ga wanda Allah yake da ya ba rabon samun wa'innan sunaye kuma ya ba shi ikon yin amfani da su. Sunaye ne wa'inda masana ilimi wanda masana asararu suka fitar, sunaye ne masu daraja wanda Allah ya halicci a mala'iku da aljanu da sauran halittu, wa'inda wa'innan sunayen idan ka san su to dukkanin wani halitta da aka yi bayan wa'innan sunaye to zai yi biyayya a gare ka. To kada mu manta cewa wa'innan sunaye an same su cikin littafin Al'ajnasi, littafin Asifu bin Barha wanda yake wazirin Annabi Sulaimana bin Dawuda alaihi salatu wassalam. To insha Allahu ta'ala wa'innan sunaye kamar yadda 'yan uwa muka sani cewa wasu za su ji mun ce sai an biya abin sadaka sannan za mu ba da wa'innan sunaye, to wani kuma ba zai fahimci abin ba. Saboda haka 'yan uwa ka sani cewa dukkanin abin da za ka yi a malamai ma da almajirai wani lokaci ko sirri za ka samu dole sai ka yi hidima kamar yadda aka sani. Kamar yadda muke duba wasu kamar mutane haka ko a ce matsafa haka ko wasu malamai na Indiyawa haka ko na Turawa, ba wani abu ne suke amfani da shi ba face ire-iren waɗannan sunaye. Wanda idan ba mu manta ba za mu ji Turawa suna yin wasu abubuwa ko su yi wasu talasamai ko su yi wasu abubuwa, a'a ba wani iko suke da shi ba face ikon Allah suke amfani da shi. To nan kuma 'yan uwa kai ne kake musulmi, to amma baka ɗauki abin da daraja ba ko a ce baka ɗauki abin da kadari ba, to shine za ka zo bai amfani ka ba. To saboda haka insha Allahu ta'ala duk da yake wa'innan sunaye a koyar da su ba abu ne wanda za a ce ya dace ba, domin bai kamata wa'innan sunaye su shiga hannu wasu ba, shi yasa ban ba da wa'innan sunayen ba insha Allahu. Saboda haka insha Allahu ko da baka samu wa'innan sunaye ba, to ka ji bayanin su to za ka ƙaru da izinin Allah. Saboda haka a sunaye na uku sai malamin ya fara da cewa ya ɗan uwa ka sani idan ka faɗi wa'innan sunaye masu tsarkakewa, ƙasa da tsaunuka suna rawan jiki saboda girmansu. Kuma dukkan ruhi, mala'iku da ruhohi da aljanu Suna gaggawar zuwa gabanka, kuma mala'iku masu haske ne suke da alhakin yi ma wa'innan sunaye biyayya. Wa'innan sunaye an mallafawa a Israfilu, mala'ika Israfilu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A mala'iku farare ne masu haske suke da alhakin yi ma wa'innan sunaye biyayya. To idan ka faɗi wa'innan sunaye, za su bayyana da tutoci farin haske a hannunsu, kuma su ne sunayen a idan a wa'innan sunaye idan ka yi magana da azzalumi daga cikin azzalumai, zai yi mamaki yadda zai zama bibi. Ma'ana idan kai karanta wa'innan sunaye, ka yi magana da wani azzalumi, sai ka gaya mai duk abin da za ka gaya mai, ko wani sarki ko wani mai mulki haka, sai ya yi mamaki, bai da daman da zai iya buɗe bakin shi ya yi magana. Daga nan ya zama bibi, ba zai iya magana ba sai lokacin da ka tafi. Haka kuma a kowane maƙiyi mai hassada da mayaudara, a ma'ana idan ka faɗi wa'innan sunaye, ka ba da umarni akan wani a mayaudari ko wani mai hassada, to za ka ga abin da zai same shi idan ka nufa. Kuma wa'innan sunaye za su yi aiki da yardar Allah Ta'ala. A cikin ƙaddarar a wa'innan sunaye akwai riƙe harshe, a riƙe bakin mutum da tushe a harshen mutum, mutum ya zama bibi, da kuma dukkan wata nau'i na cutarwa ga wani azzalumi. Domin a duk mala'iku da aka danganta da wa'innan sunaye duniya, ba wani daga cikinsu da zai iya ƙasa a gwiwa. Kuma kada ku yi magana, ma'ana kada ku ba da umarni sai idan kun kasance masu tsarki kuma kuna aikata abin da ya dace, ma'ana wanda bai saɓa ma ƙa'ida ba. In Allah ya yarda, to za ka ga biyan buƙatanka cikin sauri da izinin Allah. To wa'innan sunaye za su koyar da kai a yin wasu abubuwa na abun mamaki, na abun al'ajabi. Wato abin da muke so 'yan uwa su gane cewa kafin ka ma iya yin sirri a yin amfani da hadimai, dole sai ka iya sarrafa ruhinka da sauransu. To wa'innan sunaye za su taimaka maka idan za ka yi wani aiki na wani hadimi ko wani aiki dai. To kana karanta wannan sunaye, ka yi umarni da hadimin da kake so ya bayyana a gare ka, to zai bayyana cikin sauri. Sannan kuma idan ka karanta wa'innan sunaye tare da tsarki da tsarkaken zuciya, to wa'innan mala'iku masu haske za su bayyana gare ka da fararen tutoci na haske. Sannan kuma za su yi maka dukkanin abin da kake buƙata, za su taimaka ma bakin gwargwado da izinin Allah. To wa'innan sunayen kenan da izinin Allah. To saboda haka a nan za mu dakata. Kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Mai buƙatan wannan sunaye zai muna magana ta WhatsApp, zai muna magana insha Allahu za mu bashi, zai ba da abin sadakan da aka ce za a bayar.